كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Na'am.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس، ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwar musulunci kuma, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, mukan haɗu wannan jami'i na Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kanshi da rahamarsa, domin mu yi bitan Alkur'ani mai girma, a karanta Ƙur'ani, a fassara, a saurara. Dukkanmu masu neman falala daga Allah ta lada da kuma neman ilmin da zai haskaka mana rayuwanmu ta kyautatu a nan duniya da gobe lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, ya gaskata muna gurinmu da wannan taruwar da muke yi ta samun ilimi mai amfani da lada mai yawa da za ta tseratar da mu daga halaka gobe kiyama. Bayan wannan kuma, insha Allah, kamar yadda muka saba, mukan yi da ne karatunmu akan wanda ya gabata. Jiya mun yi karatu a cikin Suratul Fussilat, inda Allah ya ba mu labari sakamakon da zai wa kafirai, saboda sun yi izgili, sun cika a saurari Alkur'ani, sun butulce masa, sun hana a saurare kuma sun ƙi saurare. Allah ya ce sakamakonsu shine wuta. In suka shige ta, suna da gidan dawwama, sakamakon abin da suka yi na tsaurin kai game da ayoyin Allah da suka yi kira zuwa ga ayi imani. To shine daga cikinsu akwai jagorori da mabiya. Sai mabiya su ga an shammace su, sai su ci gaba da roƙon Allah: ya Ubangijinmu, arinal lazaini, Allah ka gwada muna waɗannan nau'ukan mutane, nau'ukan talikai guda biyu, adallana, da suka batar da mu, minal jinni, shin daga cikin aljannu ne, wal insu, ko daga cikin mutane ne? Allah ka nuna muna su, naj'alhuma tahta aqdamina, Mu sanya su ƙarƙashin dugaduganmu, liyakuna min al-asfalina, don su zama ƙasa gare mu. Ni a fa'idar zaman su ƙasa? Saboda ƙasa shine mafi tsananin azaba. Li'annaha darakul munafiqina, saboda shine rangon nan da munafukai suke a cikin shi, shine mafi tsananin ukuba. Sai kafirai su nemi don Allah a sanya musu waɗanda suka batar da su ƙarƙashin ƙahahunsu, su tattake su, su ɗebe takaici. Allah ya faɗa muna a Suratul Arafi, kowanku yana da ninkin ba ninkin na azaba, amma ba ka sani abin da ga ɗan uwanka saboda damuwar da ta ishe ka ta taka. Yawma idin kullum ra'in sha'anun yughnihi, rannan kowane mutum yana da sha'aninsa da ya dame shi, bai gane wahalar da wani yake ciki. To shine daga nan Allah zai cira da mu, yayi muna bayanin sakamakon waɗanda suka yi istiqama kan addini. Mi a matsayin su ga Allah? Allah ya ce, innal ladzina qalu rabb
ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا.
Na'am.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, lalle ne, innal ladzina qalu rabbuna Allahu, lalle waɗannan da suka ce Allah shine Ubangijinmu, summa staqamu, bayan sun yi imani da Allah, imani na gaskiya, wa akhlasul amala lahu, sun tsarkake aikin su duka, manufarsu don Allah ɗaya suka yi, neman yardarsa da tsoron azabarsa. Summa staqamu ala tauhidillahi wa da'ati, sannan suka daidaita akan kadaita Allah da yi masa biyayya, wa sabatu ala zalika hatta al-mamati, suka daure suka doge akan haka har zuwa mutuwa. Allah ya ce ranar mutuwa su ga abin da zai faru. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama za su sauka a kansu, suna ce musu, Allah takhafu wala tahzanu, kada ku ji tsoron a gaba gare ku, kada ku yi ciki akan abin da kuka baro. Aka ce an samo daga Umar bin Al-Khattab, aka ce wata rana yana bisa ga mimbari, ba'da an tala ayatul karimata, bayan ya karanta ga aya mai daraja, ya ce istaqamu wallahi ala dariqati da'ati, sun daidaita wallahi akan hanya tawa Allah biyayya. Summa lam yarugu raugana sa'alabi, sannan ba su yi ta jujjuyawa, yau ana bara, yau ana karuwa ba, gobe gaskiya, gobe yaudara, jibi ha'inci, ba su yi haka ba. Ya ce to waɗannan suna Allah zai bishara ranar mutuwarsu. Ranar mutuwarsu Allah zai saukar da mala'ikun rahama su yi musu bishara. Shine aka ce nan istaqamu ala shari'atillahi, su daidaita akan shari'a Allah, fi suluki, a cikin kai da kawunsu, wa ahlaqihim, kuma sannan mu'amalar su da mutane sun daidaita akan shari'ar Allah, wa aqwalihim, da zantuttukan su, af'alihim, da ayyuka. Don banda mutum ya zama maganganu masu kyawu, mummuna aiki. Ma'aikata masallaci sallah mai kyau, ma'aikata ha'inci da lunduwa da yaudara, kasuwa cin riba. Aka ce wannan sun kasance mu'minina haqqan, muminai na gaskiya, musulmi na sika, musulunci wanda aka yi na tsakani da Allah. Wa qad su'ila ba'dul arifina, an tambayi wasu sashen masana, an ta'rifil karamati, game da menene wannan karamar da Allah ya alƙawali yana wa muminai. Yace al-istiqamatu ainul karamati, mutum ya daidaita ga addini karramawar Allah ne. In Allah bai karrama ka ba, bai baka ikon daidaita akan addini. Don haka waɗannan da suka samu istiqama, mala'iku za su sauka, ta tanazzalu alaihim mala'ikatu rahmat, mala'ikun rahama za su saukan su indal mauti, lokacin mutuwarsu, bi Allah takhafu mimma Taqaddamuna alaihi min ahwalil qiyam. Sai dora cewa wani inda za kuna kakku ji tsoro. Wala tahzanu ala ma khallaftumuhu fi dunya min ahlin wa malin wa waladin. Kuma kada ku yi bakin ciki akan abin da kuka bari a bayanku na daga iyalinku na aure da dukiyoyinku da 'ya'yanku na haihuwa. Fa nahanu nukhlifukum fihim, mu za mu zama majibantanku gare su. Kuma wa abshiru, ku yi bushara, bil jannati allati kuntum tu'aduna. Yau za ku shiga, za a jona ku da aljannan nan da Allah yake muku alkawalinta. Ay bi jannatil khuldi allati wa'adakumullahu biha ala lisanir rusuli, bisa ga halshen manzanni. Allah ya faɗa muku in kuka yi istikama Allah zai ba. To yau kuna haɗuwa da wannan aljanna. Wannan aka ce mala'iku sukan saukan ma muminin ƙwarai lokacin hitar rayuwa. Bi hadhihi bushara, da wannan bushara, kakka ji tsoro, kada ka samu hirgita ga azabar kabri da tsananci tsananin ran tashi alkiyama. Aka ce wa innal mu'mina yanzuru ila hafizaihi qa'imaini ala ra'sihi yaqulani lahu la takhaf al-yawma wa la tahzan. Aka ce mala'ikun rahama za su tsaya kusa ga kansa suna ce mai wa yana ɗaukar rai, suna ce mai wane kakka samu damuwa, kama yi bushara, muna daɗaɗa maka labari cewa yau rayuwarka tana hita daga jikinka, ka za a jona ka da aljanna. Fa innaka satara al-yawma umuran lam tara mislaha, zaka ga wasu al'amura baka taba ganin kamar su ba. Fala yuhawilannaka, kada su baka tsoro. Fa inna ma yuradu biha ghayruka, ba kai ake da nuhi da su ba, wannan ka ake nuhi. Shine mala'iku za su ci gaba da yi musu wannan magana: nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Haka.
ولكم فيها ما تدعون.
Ubangiji ya ce sai mala'ikun nan su ce musu: nahnu awliya'ukum, mu ne majibanta al'amarinku, fil hayatid dunya, lokacin da ake a duniya, wa fil akhirati, haka lahira ma. Ay taqulu lahumul mala'ikatu nahnu ansarukum wa awanukum fid dunya wal akhirah, mu ne mataimakan ku duniya da lahira. Nurshidukum ila ma fihi khairukum, muna shiryar da ku ga abin da ya zama alkhairi, wa sa'adatukum, da arzikin ku, fid darain, gida biyu. Walakum fiha, kuma cikin wannan gidan na aljanna kuna da ma tashtahi anfusukum, duk abin da rayuwarku suke bukatarsa. Komi rayuwarku take shawa, take kwaɗayinsa, Allah ya ce kuna da shi. Wa tuqirru bihi ayunukum, abin da ke faranta muku gani, min anwa'il lazaizi, na daga nau'ukan daɗaɗa abubuwan shahawati da abubuwan da rai ke shawa. Walakum fiha ma tadalabuna wa tatamannawna, kuma duk abin da kuka gurata, kuna gurata wani abu, Allah zai sa ya zo. Allah ya ce wannan kuma waton nuzulam.
نزلا من غفور رحيم.
Su ce yau wannan abin liyafa ne min gafurin rahimin, daga Ubangiji mai yawan gafarta zunuban muminai, mai jinƙai ga bayinsa masu jin tsoron Allah. Wannan abin da aka wa muminai kenan magana da shi ranar mutuwarsu da ranar tashi alkiyama, ba su haɗuwa da mummunan magana, kamar yadda Allah ya ce: la yahzunuhumul faza'ul akbaru.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم.
Na'am.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbaru, hirgitan nan mafi girma a duniya da lahira ba a taɓa hirgita da ta kai taron kiyama. Allah ya ce to su muminai na gari, tun daga manzannin da suka jagorance su, suka kira su zuwa ga Allah biyayya suka bi, har su ɗin kansu da suka daure aka ba su bayanin Allah suka gaskata, aka ba su bayanin narkonsa suka gaskata, aka ba su bayanin Alƙawullansa ga muminai suka gaskata. Allah ya ce to ana ce musu wannan liyafa ce da Allah ya tanadan muku daga Ubangijinku subhanahu wa ta'ala, wanda yake mai jinƙai ga bayinsa, mai yalwatacciyar gafara da za ta game dukkan zunuban bayinsa muminai. Wannan shine maganganun da za a yi. Wannan istiqama, wani sahabi Sufyan bin Abdullahi Sakafi ya ce, ya Rasulallah, ya ce manzon Allah, akabirni bi amalin yuba'iduni anin nari yudkhiluni aljannata yuba'iduni anin nar. Ya ce ya manzon Allah, ka faɗa mini wata magana da za ta nisantar da ni daga barin wuta kuma ta sanya ni aljanna. Manzon Allah ya ce mai, qul amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah. In ka yi imani kuma ka daidaita kan abin da imaninka ya hukunta, ibadar da imani ya hukunta ka yi, sabon da imani ya hana ka bari. Ya ce to ka yi haka, in ka yi haka aikin zai shigar da kai aljanna kuma zai nisantar da kai daga barin wuta. Don haka istiqama ita ce mutum ya yarda da kaɗaita Allah a wajen bauta, yarda da kaɗaita Allah wajen basuwa ko hanawa, ya zama ba wani wanda yake tsoro irin yadda yake tsoron Allah, ba wanda yake sauna irin yadda yake sauna Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala. In mutum yayi haka, yana da bushara babba ranar mutuwarsa da cewa yana da aljanna, yana da aminci, yana da kariya daga barin iyali da tozarta. Sai Allah ya ce, wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa man ahsanu qawlan, wane ne an mafi kyawun magana? Wa an mafi kyawun magana mimman da'a ila Allah, daga mutumin da ya kira zuwa ga Allah. Ma'ana babu wanda yake mafi kyawun magana irin mutumin da ya kira zuwa ga kadaita Allah da ya masa biyayya, bi qaulihi, yayi kiran da lafuzzansa, wa fi'lihi, aikinsa ya gwada kira zuwa ga Allah, wa halihi, da kuma halayyarsa. Sannan wa fa'ala salihat, kuma ya aikata kyawawan abubuwa. Waja'ala al-islam dinahu, ya sanya bai da wani mazhabi in ba musulunci ba. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce, wa hadhihi al-ayat, wagga aya, ammatun fi kulli man jama'a man da'a ila khairin wa huwa fi nafsihi muhtadin. Ta hada dukkan wani mutumin da ya kira zuwa ga aikin alkhairi, alhali cikin rayuwarsa shi ma shiryayye ne, banda inda ya kira zuwa ga alkhairi shi yana ɓatacce, yana lalatacce. A'a, ya yi kira zuwa ga alkhairi, kuma shi mu'amala da shi ba wuya, ibadarsa ba ragganci, halayensa da kyakkyawan halaye da ɗabi'u masu daraja. Haɗa wannan sai wanda Allah ya yi ma arziki. So da yawa mutum yana iya zama mai wa'azi, amma mu'amala babu daɗi, kyarjan merjin. Kuma in ya tashi ya hau mimbari yana biya muku bukatunku ta hanyar ya waye kanku, amma in ga mai sai abokinka sai ka ji ba daɗi. Amma maganganu masu kyau. Akwai wanda kuma bakinsa bai iya maganganu ba, amma mu'amala da shi zad daɗi. To wanda ya haɗa waɗanga abubuwa guda biyu, in ji Ibnu Kasir, ammatun fi kulli man da'a ila khairin, yayi kira zuwa ga alkhairi, wa huwa fi nafsihi muhtadin, kuma shi shiryayyen ne, yayi aikin alkhairi kuma ya aikata shi. Zamakhshari ya ce, wal ayatu ammatun, ya ce aya ta game fi kulli man jama'a baina hadhihi salas, ta hada dukkan wanda ya gama waɗanga ɗabi'u guda uku, an yakuna mu'minan, ya zama mu'mini, mu'taqidan lidinil islami, yana kudurce da addinin musulunci, yake bauta ma Allah da shi, amilan bil khairi, kuma yana aikata alkhairi cikin mu'amalarsa da mutane, Da'iyan ilai, kuma yana kira zuwa gare shi. Kenan ya gyara aƙidarsa, ya gyara ibadarsa, kuma mu'amalarsa ba damuwa. In an kai mu'amala da shi, ba a kuka, ba a wahala, ba a wani zai arziki ne babba ka sa mutum ya haɗa wannan. Shi yasa Allah ya zargi Yahudawa, ya ce, "Atamuruna bil birri, atamuruna nasa?"
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم.
Na'am.
وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zargi Yahudawa, ya ce, "Atamuruna nasa bil birri, kuna umurta mutane da aikata alkhairi. Ka hau minbari, ka yi wa'azi, a ji tsoron Allah, a kyautata halaye, amma mu'amala da kai ba daɗi, cuta, lunduwa, yaudara, ha'inci, girman kai, ba daɗi." Ya ce, "Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi, wa antum ta'lamuna, kun sani dai mummunar ɗabi'a kowa bai son ta garai ne, bai son a yi mai."
أفلا تعقلون.
Afala ta'qiluna, me yasa ba za ku hankalci abin da kuka karantar da mutane ya zama abin aikin ku ba? Yasa maluma suka ce, "La tanha an khuluqin fata'tiya mislahu, arun alayka idza fa'alta azim." Kada kai hani ga ɗabi'a kuma a isko ka da ita. Ka yi hani abu, ka ce cin amana bai da kyau, yaudara bai da kyau, ha'inci ba kyau, da Allah ka yarda isko ka da wannan abin, don kada a samu saɓani tsakanin faɗarka da maganar. Don mutum ba ya zama mumini mai kamala sai an samu ibada ta jirkita bisa ga abin da yake faɗi, ma'ana ibadarsa ta dace daidai da abin da yake faɗa, mu'amalarsa haka. Shi yasa Zamakhshari mai Kashafi ya ce, "Wa ma hum illa ɗabaqatul ulama'il amilina." Waɗanga ba wasu ba ne illa manyan maluma masu karantar da addini su yi aiki da wannan addini. Allah yana iya arzuta wanda ba malami bai samu wagga sifa. Ba a keɓance alkhairi ga malami kaɗai, amma shi ya kamata ya zama kan gaba ga ya kira zuwa ga alkhairi kuma ya aikata shi. Saboda akwai zargi cikin mutum ya zama malami, karatu mai daɗi, mu'amala mai wuya. Kuma ba mamaki, jarrabawa ce ta Allah. Wani an ba shi karatun ba a ba shi kyawawan ɗabi'u ba. Wani an ba shi kyawawan ɗabi'un bai da karatu, amma in ka zauna da shi ba malami na ba, baka kokawa. In abin ka shiga hannu ne, baka asha. In zai yi maka magana, baka jin hantara cikin maganganunsa ko ɓanna rai. Allah ya sanya mu mu zama cikin waɗannan layin mutanen kirki. Allah maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya ce don haka, wala tastawil hasanatu wala sayyi'atu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ادفع بالتي هي أحسن. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kuma.
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Na'am.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawa ba ta zama daidai da mummuna. Ai la yatasawa fi'ilul hasanati ma'a fi'ilis sayyi'ati. Ba su zama daidai. Bal bainahuma farqun azimun, tsakanin mai kyau da mara kyau akwai bambanci mai girma fil jaza'i, wajen sakamako a gurin Allah, wa husnul aqibati, da kuma kyakkyawa ƙarshe. Don haka, duk da ba ɗai suke ba, kai annabi da mabiyanka sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idfa billati hiya ahsan, tunkuɗe Mummuna da ɗabi'a da wadda take mafi kyawu. Mislu an tadfa al-ghadaba bis sabri, ta inda ka tunkuɗe husatarwar da aka yi maka da hankuri. Wal jahala, ka tunkuɗe jahilcin da wani ya hauka da shi, bil hilmi, da dauriya. Wal isa'ata, ka tunkuɗe munanawa, bil afawi, da rangwame. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, idfa' bi hilmika jahala man yajhalu alayka, tunkuɗe da hankurinka jahilcin mutumin da ya yi maka wauta. In ka daure ka yi haka, fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun, zai zama ka samu mutumin da tsakaninka da shi akwai ƙiyayya mai tsanani, zai birkice ya dawo ka annahu waliyun hamim, ya dawo kamar masoyi makusanci. Ai fa iza fa'alta zalika sara aduka kasaddiqil qarib, maƙiyinka zai zama kamar masoyi makusanci. Alkhalisi sadaqati ko sadaqati, mai tatacciyar wato abotaka, fi mawaddatihi, cikin soyayyarsa. Allah ya ce wagga ɗabi'a ita ta fi zama alkhairi a yi maka sharri ka mai da alkhairi, kamar yadda Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ya'muruka an tu'diya man haramaka. Allah yana umurtarka ka ba wanda ya samu ya hana ma. Wa tasila man qata'aka, kuma ka sadar da zumunci ka da wanda ya yanke da kai. Wa ta'fuwa amman zalamaka, kuma ka yi rangwame ga wanda ya zalunce ka. Madadin ka rama, sai ka yi mai rangwame. Allah ya ce ɗabi'un ga fa wuya gare su. Wa ma yulaqaha, ba mai iya haɗuwa da waɗanga ɗabi'u. Ayo ma yanalu hazihil manzilatir rafi'ati, ba mai samun irin wannan matsayin babba. Wal khaslatil hamidati, da ɗabi'a wadda ake gode ma aqibarta, illa man jahada nafsahu bi kazamil ghaizi, sai wanda ya kokarta da rayuwa ta hanyar haɗiyar fushi, wa ihtimalil aza, da kuma ɗaukar cuta. Shi yasa Allah ya ce ba mai samun wannan illal ladzina sabaru, sai mutanen da suke masu hankuri. Wa ma yulaqaha, ba mai haɗuwa da wannan ɗabi'un, wa ma yasilu ilaiha wa yanaluha illa zu nasibin wafirin min as-sa'adati wal khair, ba mai samun irin ɗabi'un ga illa zu hazzin azimin, face wanda adda rabo mayalwaci daga arzuta da alkhairin duniya da lahira. Wannan ɗabi'a ita ce mafi kyawun ɗabi'u, tana daga cikin ɗabi'un da Allah ya umarci Annabi da su. Bayan ya faɗa muna fa innaka la'ala khuluqin azimin, kana bisa ga kyakkyawar ɗabi'a, kuma sai Allah ya umarce shi da irin waɗanga ɗabi'u, kuma sai ya yi kira zuwa gare su. An shaida muna manzon Allah yana da hankuri. An ce wata rana yana tahiya gaban sahabbansa, wani baƙauyen Balarabe da halayensa ba su kyautatu ba, ya fisgi wuya na rataye ga kafaɗarsa da ƙarfi, sai da ya yi tangaɗi ya faɗi. Sai ce, ya Muhammad, a'ɗini min malillahi allazi indaka, ɗebo min dukiya nan da a gurinka ta Allah. Manzo Allah ya kyalkice da dariya. Fa amara lahu bi ata'in, kuma ya umurta a yi masa alkhairi. An ce Zahabi na yawo cikin gari wata rana, wani jahili ya ce mai, ya mura'in, Malam Zahabi babban malami ne cikin maluman jarhu wa ta'dil, ya ce, laqad arsaltani radatta ilayya ismi allazi afsadahu ahlul balad. Ya ce, kai, na gode ɗan uwa, ka gano min sunana da mutanen gari suka ɓadda mini. Sai yau Allah ya kaddari ka gano mini sunan ga, Allah ya saka ma da alkhairi. An ce wani ya yi zagi Ibnu Qayyim al-Jawziya, zagi kaza kaza, ana cewa shi na Allah na yaƙi irin dai wanda aka wa. Ya tafi ya sau nama mai yawa sai ya kawo, ce a kai mai gida yana gaishe shi. A mutumin yana ganin nama ya san abin da ya tahi zuwa gidan Ibnu Qayyim. Akaramakallahu, nama ni gani. Ya ce, wallahi alkhairi kai mini, shi na ni ga ya kamata in rama. Allah ya ce, man ahsana ilaikum to fakafi'u.
Ya ce, "Ina ni kyautata ma?" Ya ce, "Wallahi an ce ka zazzage ni, ka ci ubana, ka ci mutunci na, sai ni ga ka yi min kyauta da ayyukanka na alkhairi gobe lahira, ni ga babu makawa yi maka mukafa'a akan alkhairin da ka yi mini." Ya ce, "Akaramakallahu, kawa Allah ka yahe mini, don girman Allah ka yahe mini, wallahi ba ni sake zagin ka." Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yana yawo cikin gari, ya biyo ga majalisin Yahudawa. Suka ce mai, "Yabna zaniya, ya kai dan mazinanciya." Yana ba annabi. Hasada ta ɗauke su, ba su yarda da annabci Annabi Isa ba, wai ɗan mace na. Ka san 'yan gidan sarauta ba su fai ba da haɗin kai ga waziri ba. In aka ce ana naɗa waziri, za a yi bala'in ji daɗi, saboda ba sarauta ya gada. Suka yi su sun ɗauka ɗan mace na, ina ɗan mace yake da rabo da annabta? Sai su ce mai, "Ya kai ɗan mazinanciya," saboda nakasa. Ya ce, "Rahimakumullah, as'alullah an yarhamakum wa an yaghfira lakum dhunubakum, ina roƙon Allah, Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku zunubanku." Sai wani mabiyinsa ya bi can da ya wuce su, ya ce, "Ya ruhallahi, lima tas'alullah lahum rahmata wa hum yasubbunaka? Don me kake roƙan musu Allah gafara da rahama da jinƙai suna zagin ka?" Yace, "Innama yunfiqu kullum bima ladai, kowa yana ciyar da abin da Allah ya bashi. Ni alkhairi Allah ya bani, bai bani shar ashar ba. Don haka ban da ashar, abin da ko mutum bai da shi ba ya iya bayar da shi. Don haka abin nan da ka ji na haɗa musu shi ne Allah ya bani, bani da ashar ɗin." Haka ake son mumini ya zama, keɓanci wanda adda alaƙa da addini, ya tunkuɗe abin da za a yi mai na zarge-zarge da kyawawan lafuzza da kyawawan mu'amaloli. Ka ji an ce wani ya zazzage ka, in ka haɗa shi ku gaisa, ka sake mai huska, "Wani, ina godiya da ƙoƙarin da aka yi mini, Allah ya saka muku da alkhairi, na gode, na gode, ina jin irin yabon da kuka yi mini." Sai zuciya ta ta tas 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 cewa kenan ya ɗauka malam ya ji maganganun ga da mun kai. Ya hi ka ce sai ka rama ma kanka. Wani bai ko sani ba, wani bai ko san kana da laihi ba, sai ka ce duk abin da aka zarge ka da shi ko abin da aka zato an zarge ka da shi, sai ka yi amfani da wata dama ta dandalin siyasa ko dandalin zaman kasuwanci ko mimbarin masallaci ko hilin wa'azi, ka ce za ka bayyana abin da mutane suka yi maka. Ba a son haka nan. Son aka yi mumini ya zama mai ya Allah shi haka. Wasu maganganu na maluma sun ce ba gaskiya ne, mala'iku masumai ne daga irin waɗanga maganganu. Amma dai in ka bi kissa kana gane akwai ɗan abin da ya faru. To wannan shine, kowa bai wuce yana mai daraja wani ya hantarai ba, wani ya yi mai mummunan zargi, wani ya aibanta shi da tsoro da rowa da girman kai. In ka jiya, shanyi wannan abin, yi gabanka. Ba ramuwa za ka yi ba. Shine Allah ya ce wagga ɗabi'a wallahi ba mai haɗuwa da ita sai wanda adda rabo gobe. Kenan duk wanda bai da rabo gobe, kullum shi ka ta ramuwa har ya rame. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to duk da an ce ga ɗabi'un da ya kamata ka yi, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, ko dai a samu wata fisga daga shaidan ta fisge ka, ka yi hushi, ka zabura, ka ɓata, ka yi nuhin bugu. Ai wa in waswasa ilayka shaytanu bi tarki ma umirta bihi min ad-daf'i billati hiya ahsan. Idan shaidan ya fisge ka da barin abin da aka umurce ka da shi na tunkuɗewa da mafi kyawu, wa arada an yahmilaka alal badash wal intiqam, yayi nuhi ya ɗauke ka akan damƙa da ramuwa, Allah ya ce to kakkai, fasta'iz billahi, nemi tsari ga Allah, min kaidihi wa sharrihi, ka nemi Allah ya tsare ka daga kaidinsa da sharrinsa. Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai ji, li aqwalil ibadi, ga zantukkan bayi, al-alim bi ahwali, bi af'alihim wa ahwalihim, shine an masani ga ayyukan bayi da kuma halayensu. Roƙi Allah tsari. Shi yasa aka ce hushi ba abin da yake kore shi in ba ɗayan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, in ka fusata ka ɗora cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah zai tahiyar da wannan hushi. Na biyu, kana iya in kana zaune ka zauna, in kana tsaye ka zauna, in ka ji bai tafi ba tashi ka je ka yi arwalla. Waɗanga halaye guda uku in ka yi su, ya Allah su Allah na tahiyar maka abin da kaka ji na fushi. Ya yi shaidan ya samu sa'a ka, saboda shaidan ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya ce faɗa mini inda kaka samun sa'a al'ummata ka halaka su. Ya ce a'a, sai ka faɗa mini inda kuka samun sa'a ta. Ya ce mu sa'a kauri biyu na muke da ita, da duk muka ambaci Allah sai ka ɓace. Na biyu, ko ka samu zunubi in muka istighfari mun yi maganin ka, sai Allah shi yafe mun. Ya ce ni ko ina samun sa'a mutumin ku inda kwaɗai ya kama shi ga wata buƙata, yana da wata shawa mai tsanani, yanzu ina kai shi inda Allah baya so. Ya ce na biyu, wurin hushi, in bawa ya husata ni addara goma shi, in zan ja shi in sa ya faɗi maganar da nika so, ko ya aikata abin da nika so a rubuta mai zunubi. Ya ce ni ko kaji inda Allah ya bani sa'a wurin fushi da kwaɗai. Kuma tabba in shawa ta shiga mutum, yanzu shaidan na raba shi ga layin mutanen kirki. Wallahi ni faɗa muku, kwaɗai shi yasa ai Bahaushe ce mabuɗin wahala. Daga kwaɗai na Hillani suka ce gaɗa sunu sunu, gaɗa sunu sunu. Bayan kwaɗai sai baƙin ciki. To haka yake, shine shi ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da sa'a gare ku ƙwarai in kun yi fushi, ina da sa'a gare ƙwarai in kuna sha'awa wani abu na biyan buƙatar duniya, yanzu ina sarrafa ku da nika so. Don haka ƴan uwa, mu yi hattara da wurin biyan bukatu da lokacin da aka husatar da mu. So da yawa mutum yana sakin layi in ba Allah ya tsare ba. Allah ya ce to ka nemi Allah tsari, innahu huwas samiul alim. Allah shine mai ji ga zantuttukan bayi, al-alimi masani bi af'alihim wa ahwalihim. Summa zakara ta'ala dalaila qudratihi al-bahirati. Yanzu Allah zai cira ta mu ya faɗa muna dalilai yana da kudura cikakkiya da ta cincitar da shi a bauta mai shi kadai. Yace wa min ayatihi al-lailu wan nahar.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر إن كنتم إياه تعبدون.
Madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayati, yana daga cikin alamomin kudurarsa cikakkiya da jinƙayinsa ga bayi, allailu saka dare, wan naharu da yini, wa shamsu ya sanya musu rana, wal qamaru da wata. Aw min alamatihi addalati ala wahdaniyati wa qudratihi ta'aqubul layli wan nahar. Abinda ke gwada cikar kudurarsa da kuma jinƙayinsa ga bayi, don bayi yayi su ba don kai ne. Gudanar da dare kayi da yini, wata zalilu shamsi wal qamar, da kuma hore muku rana da wata, musakkaraini suna forarru guda biyu, li masalihil bashari, ga maslahar talikai. Allah ya ce to duk da alamomi ne da ku gwada Allah gaskiya ne, Allah mai jinƙayi ne, to don Allah ya talikai, la tasjudu li shamsi, kada ku yi sujada ga rana da nuhin ku riƙe ta abin bauta, wala lil qamari, kada ku yi sujada ga wata, wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujada ga Allah nan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun san ku masu bauta ne ga Allah madaukakin sarki. Ay la tasjudu lil makhluqi wasjudu lil khaliqi allazi khalaqa hadhihi al ashiya'a wa abda'aha. Ku yi bauta da sujada da kaskantar da kai ga Allah nan da ya halicci waɗanga abubuwa kuma ya ƙawata su, in dai kun kasance ibada ce kuke. Ai in kuntum tufarridunahu bil ibadati fala tasjudu li ahadin sa'u, kakku kaskantar da kai ga kowa in ba Allah ba. Shi yasa Allah yake cewa wa innal masajida lillahi fala tad'u.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce ku sani lalle masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allah ahadan, kar ku kirayi kowa tare da Allah cikin masallaci. Wasu suka ce a almasajid su ne gabbai guda bakwai da Allah ya yi umarni a yi sujada da su, waɗanda manzon Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azumin la akuffu sha'ran wala sauban. An umurce ni in sujada kan gaba bakwai, ka in kame tufahi na daga barin taɓin kuma ka in kame gashin jikina. Wasu suka ce to almasajid nan ga su ne gabbai, waɗannan gabbai ba a gurfana ma kowa da su, ba a gurfana ma kowa, har da mai martaba ku. Sai dai a ce mai girma Sarkin Kabi, assalamu alaikum. Kuma ga ɗabi'a ta zai ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Mun gani mun zo gaishe shi, mun koma can gehe yadda mun kaga ana yi, sai ya tara maka hannu, ma'ana taho mu yi musafaha. Kenan wancan da aka yi ba wai don ya zaɓa ba ne, illa halayyar wurin ta hukunta sai an yi haka, saboda wasu hadawan da ka maganganu nan sun yi zamani da uba, sun girme mashi nesa ba kusa ba. Don haka zaman shi basarake sai suka taho, dama sun al'adantu da wasu abubuwa na kambamawa. To wannan in mutum bai da shi a cikin zuciya ta yi, bai so a yi mashi ba, yana da dama. Abin da ya rage mashi guda, ya hana irin waɗannan abubuwa, a duka mai da gaban nan guda bakwai, guwayo da tafuka da fuska wadda ta ɗauki hanci da goshi da kanun ƙafafu guda biyu. Allah ya ce kada ku girmama kowa da waɗannan gabbai, saboda Allah ya umarni a girmama shi da su. Don haka ba a wani sujada da waɗannan gabbai. Allah ya ce in ko kun ka kiya, kuka ce sai kun yi, fa inistakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار.
Haka.
يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa inistakbaru, fa inistakbaru, in ko sun yi girman kai, ai fa inistakbara al-kuffaru an sujudi lillahi, kafirai sun yi girman kai daga barin sujada ga Allah, suka koma suna gumaka. Allah ya ce sun yi gaban za. Fallazina inda rabbika, waɗanda a gurin Ubangijinka na mala'iku, al'abararu, barrantattu, ya'budunahu, suna nan suna ta bauta mai, billaili, lokacin dare, wan nahari, da yini, wa hum la yas'amuna, ba su kosawa game da Allah sujada, ai la yamalluna ibadatahu, ba su kosawa daga wa Allah. Kai mutum da'il ƙarami, ga mala'iku wasu sun yi girman duniyar ku da kuke a ciki, wasu sun hita girma, ba su kasa da wa Allah ibada ba. Kai sujada ka ga wani Allah, mi ta ka rage Allah da shi? Ba ka tauye Allah da komi, ka cuci kanka, ba ka gane cuta sai gobe kiyama. Don haka ƴan uwa, Ubangiji ya faɗa mana dalilan kaɗaitarsa da rahamarsa ga bayi ta inda ya halitta sammai guda bakwai da ƙasai, ya halicci dare da yini, ya halicci rana da wata saboda maslahar bayinsa, ba don amfaninsa ba. Saboda Banu Khuza'a suna bautan mala'iku, suna bauta, kuma in ba ku yi ba an shammace ku. Allah yana da wasu bayin da suka yi ku daraja waɗanda ke kaskantar da kai gare shi dare da rana. Sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Na'am. Haka.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Don haka.
إنه على كل شيء قدير.
To wannan shine darasin mu na gobe insha Allah. In Allah ya kai mu na rai ya ba mu iko, nan ne matasan mu, aya ta 39 zuwa inda Allah ya kaddare mu kai. Abinda muka karanto daidai, Allah Ubangiji ya sanya mu na albarka gare shi, ya yawaita mu na lada. Inda kurakurai kuma, Ubangiji Allah ya gafarta mu na waɗannan tuba-tubai, ba da gangan ba ne. Yan uwa da ke ƙoƙari faɗi tashi su ga karatun nan yayi, da masu taruwa su ɗebe ma maluma kewa, duka muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa aljanna ta zama makoman mu. Muna da bukatu daban-daban, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Allah shi muna maganin dukkan sharrin da muke sauna, manyan mu da ƙananan mu, hakiman mu da sarakunan mu, yan siyasan mu, Da 'yan kasuwanmu da manyan ma'aikatanmu da 'yan sana'o'inmu, ya Ubangiji, duka muna roƙon Allah ka game mu da rahamarka da jinƙayinka, ka gafarta mana zunubanmu, ka haɗa buƙatunmu da biya, ya Ubangijin talikai, ka ɗebe mu cikin damuwar da muke fama da ita a cikin ƙasarmu, ka kuranye mu na bala'o'i, ka haifar da alkhairi da kwanciyar hankali da natsuwa, ya Ubangijin talikai. Anan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yammaci, sai kuma gobe Allah ta'ala ya kaddara. Kafin addu'a akwai tambaya kamar haka. Mai tambaya tana cewa, assalamu alaikum malam, ni ta ka jini kusan wata 3, shi yasa da azumi ya taho sai na ci gaba da yin azumi na. To malam, yaya azumi na yake? Shin ina iya ciyarwa ko ko zan ci gaba da azumi?
A'a, ba ciyarwa kika yi ba. Za a ɗauka jinin nan kila ya zama na istihala, jinin rashin lafiya. To abinda a haƙƙin mai jinin rashin lafiya abu biyu. Na farko, ta tsaya ta duba akwai lokacin da yake samun canji ko bai samu. Idan yana samun canji, sai ki yi la'akari da lokacin da ya sanya canji ya koma kamar kalan jinin haila, to a wannan lokacin sai ki aji azumi da sallah da mu'amala da miji. Sai lokacin da wannan da ya yi kama da na haila ya wuce, wancan jan ya dawo, to shi wannan lokacin sai ki kama sallarki da azuminki da ibadojin da Allah ya shir'anta. Sai dai ki lazimci halayen tsafta. Halayen tsafta ana son mutum ya yi kwarzalle, kada jini ya zama yana gudana ga jikinsa. Ya yi wanka tsakanin azahar da la'asar, sannan ya faka abin da ke tare masa jinin nan, sai ya haɗa sallar azahar da la'asar ya yi su tare. In magariba ta taho, ya ɗan jinkirta ta har isha'i ta fara shiga, sai ya yi musu wanka guda, sai ya haɗa su, ya ɗan yi kwarzallen da ke taushe masa gudanar jinin nan, sai ya yi sallah ta magariba da isha'i tare. In asubahin ta taho, ita ma sai a ɗan yi mata ɗan wankanta ita kaɗai, sai a yi sallar ta ita kaɗai, saboda ba ta da abukiyar tarayya cikin lokaci. Wanga wankan ba wajibi ba ne. Don manzo Allah ya ce ma Asma'u bintu Ubaishin, bintu Abi Ubaishin, fa in istada'ati, ya ce in kina iyawa. Kaga in abi inda ba mustahabi ba ne da ana cewa ki kaza, amma ya ce in istada'ati an tu'akhirin zuhura wa tu'ajjilil asara wa taghtasilina wa tusallina bainahuma. Wannan ya nuna mustahabbi ne ayi wanga. In jini yana da wahala, ana son masallaci kullum ya hadu da Allah yana da tsafta. To don taimakon ki akan tsafta ɗin nan, sai ya zan sallah biyu duk ki musu wanka guda tsakanin, sai ki sallah. Sallah biyu duk da ke tare a cikin lokaci, sai ki musu wankan su. Wankan nan mustahabbi ne, ba dole ba. Sai ki wa asubahin nata wanka. Wankan nan ba na farilla ba ne, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, saboda inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son matsaftata, haɗuwa da Allah cikin tsafta Allah yana so. Don haka aka shir'anta wannan ibadar. Idan ko baki sani ba, baki bambancewa, a jinin zube ban ƙwarya ne, ba a gane halayya jinin haila cikin wannan na istihala, sai ki duba dauri lokacin da baki fara jinin gaba ɗaya ba, miya al'adarki? Sai ki gano kina sati 1 ko kwana 5 ko 6 ko 7 ko 4. To sai in wata ya cika, cikin wata duka sai ki ɗebe kwanukan nan dauri da kika al'ada cikinsu. In 7 ne, ki zauna sati 1 baki sallah, baki azumi. In kwana 6 ne, sai ki zauna cikin wata kwana 6 na hailan kina. Ko 4, sai ki zauna kwana 4 cikin wata na hailan ki ne. Sauran ɗin nan 24, in kwana 6 kika haila, ko kwana 23 in kwana 7 kika haila, sai ki ci gaba da ibadojinki a ciki. Ba ruwanki yanzu da baki gane haila cikin istihala. To nan ɗebewa ɗaya za ki, sai ki ɗebe kwanukanki na al'ada. In ko dama baki taɓa al'ada ba, tun da haka ya fara maki, sai ki dubi majority ɗin mata, ƙaƙa na hailan maza ya yawa ko.
Kwana hurhudu ko biyar biyar ko shidda shidda, wane na yafi yawa cikin mata? Sai ki ɗauki abin da majority ɗin mata suka yi haila da shi, sai ki ci gaba da al'ada da shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma shi ne ƙarshen darasin da kuma tambayoyi. A shugabanni, musamman na kwamitin marayi, sun ce a sanar da mutane gobe Allah ta'ala ya kaddara tana daga cikin ranakun da ake neman taimako domin tallafa ma marayi.
Na'am.
Haka ana neman kowa ya zo da abin da zai ba su a sadaka. Allah ya ba da ikon taimaka.
Amin.
Imam ɗaya.